Assalamu alaikum mai sarari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda mai dambu ta rubuta. Sai kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushiya babi na 48. Zai ɗauko matar shi, shawara ta da ke ki haƙuri da halin shi dan yanzu ya koyi zafin zuciya wanda ban san ta yaya yake ba saboda ba a hannuna ya tashi ba. Na rige ki da ki koyi haƙuri, shi ma kuma na gaya mishi laifin shi. Kuka mara sauti nake, jikina sai rawa yake. Abu biyu dai sometimes it's not easy. Na si na ji baki ɗaya duniyar ta yi min faɗi. Wani irin abu ne ya taso tun daga cikin ciki na har zuwa ƙirji na ya takure min wuya. Hawaye ne yake zuba da mungun gudu. Tsirawa yarinyar ido na yi, kamar ta da ubanta ya yi yawa, dan zan iya cewa har fatar ta kalar nashi ne. Ɗaukar Dukar da kaina na yi, ruwan hawaye na zuba akan fuskarta. Ina son na buɗe baki na yi kuka amma na kasa don abin ya tokare a ƙirjina ya hana ni kuka. Jin ɗigar hawaye na ya sa ta buɗe idonta. Kuma insha Allah ba zan taɓa bari a cutar da ke ba Husna, ina son ki da mijinki sosai, shi yasa nake gaya miki kuskuren ki, shi ma ya ci da zuci amma ki ɗauka ajizanci ne. Daga haka ta fita daga ɗakin. Zama na yi na sussuci, na rasa inda ke min daɗi. Haka kawai nake nazarin rayuwar mu da muka yi. Uwa uba zaman ta babu miji. Shin za ta iya riƙe kanta kamar ni? Tsoron Allah ne ya kama ni da gudun kar ya je ya dawo da ita ta zo min da bala'i. Duk sai na kuma rikicewa na manta mijinta ne ya aure ni, ba ni bace za a kawo min ita. A hankali na samu ramewa ga rikicin da Zarminar take min wanda rashin ruwan nono ya haifar. Kwana 5 da tafiyar shi ina ɗaki zaune sai ga Dada. Ke ni ba na son bakin rai a kanki aka fara kishiya da zaki kwazazzaba kanki duk kin kare kamar kuɗin guzuri dalla matsacin banda zub da hanji ake cewa ko aji salon da bana ta zo ta rena ki. Waye ya gaya miki a nan wannan kishin balbal ɗin? Billahi lazi rena ki za ta yi. Duba wuyar ki sai ka sanya wawan loma ka cinye tsabar damuwa. To a hirɗinki banda jaraba irin ta matan yanzu miye abin kishi da abin da ya fi ƙarfin ki? Don haka kul na kuma ganin ki a cikin uwar ɗaka. Me aka yi da bana balle shi sahoramin sakar yaƙin zauna kishin miji zai raka ki lahira. To ko da wasa ban yarda ba kuma ban amince ba. Muna nan da ke zai kwaso uwar kanshi nan kamar tukunyar giya ya zo zungure ki. Saura ki nuna mishi ki yi mishi yaƙe ko misi kai can muku dai wannan abun kun nan sai ki bar ni da ɗan wofi na gyara mishi zama. Ƙarfi da yaji tare ta sanya ni ina fitowa ana hira da ni. Ranar da ya cika sati 2 ya kwaso jiki ya dawo da ita. Dama ya gaya wasu Ummi, ni ce dama babu waya a hannuna bai gaya min ba. Ina kwance a ɗaki don tun safe da na ga ana ta hidimar abin da za a girka na fahimci gidan da baƙi. Ashe ba shi ɗaya ba ne, har da su Muhammad da ga Japan da kuma Faiz, sai Siyama da Sugura da Rafiq tare da Na'ila. Ina kwance na rufe fuska na da Hisnul Muslim, shine book ɗina na biyu daga Alƙur'ani sai shi. Na nutsu sosai ina nazarin shi har barci ya ɗauke ni. Cikin barci na ji kamar akwai mutum a kaina. Buɗe ido na yi na gan shi rungume da yar shi yana sumbatar goshinta. Gyara kwanciya ta na yi tare da juya masa baya, ashe wai nan tashi ran shi ya ɓaci. Fu ya sauka a gadon tare da barin ɗakin. Ban damu ban ci gaba da barci na. Lokacin sallah ne ya tada ni. Ban ɗaki na wuce na je na yi wanka tare da saka kayana na rufe kaina. Sannan na fito riƙe da Alkur'ani zan tafi masallaci don na fahimci gidan namu akwai mahaukata da yawa. Wani ikon Allah, Siyama da Sugura har da Rafi sun ga Bature amma zuciyarsu ya kasa nutsuwa su kira mahaifiyarsu. Asali ma sai ya zame musu kamar dodo domin tsoron shi suke ji. Ina fitowa na ga yarinya ta a dangware a kujerar gadibana tana kallonta tana ƙananun kuka. Hankalinta yana kan wayarta inda take hira da John. Yana tambayar ta ina take, sai za ta rubuta mashi tana maka sai ya kasa. Sannan sanya hannuna na yi na ɗauki yarinyar, ko kallo bata ishe ni ba. Na leƙa kicin na ga Ummi fuskar ta ɗaure. Ummi, zan tafi masallaci, ina ga sai dare zan dawo. Sake fuska ta yi sannan ta kalle ni ta ce to amma kin ci abinci? San ban taɓa tsammanin yana kicin ɗin ba amma na ji ƙamshin turaren shi. Na zata ko ya shigo ya fita ne, sai muryan shi ce da ta dake ni. Ina za ta ci? Ta mai da kowa irin ta. Wallahi Ummi ki mata magana. Na shiga ɗakin na same ta tana barci. An ta buɗe ido ta kalle ni ta juya min baya. Ka yi haƙuri daɗin Zarmina. Je ki abinki, Allah ya dawo da ki lafiya, in ji Ummi. Ummi ga ta nan ki yi mata maganar. Ba sai a wuce gurin ba, ya faɗa tare da lankwasa murya da kai. Wasu na je ki abinki ta ce min. Kasa tafiya na jiki na yi nauyi kaina a sunkuye. Ummi ki gaya mata kawai, ya faɗa a shagwabe. Iska ta ja sannan ta ce kai kake aurenta ba ni ba. Sannan da burbushin kima ta a idanunta ba zan yi sakacin da zai zube ba. Husna je ki abinki, idan ya matso zai gaya miki. Jikina a sanyaye na fita ina jin bacin rai, wato Sadiq ni ce zai wa Horon magana ba komi. Ina fita ta juya a fusace kamar za ta kifa mishi mari. Har ta ɗaga hannu sai ya saka hannun shi biyu ya kare kanshi. Ɗauke hannun ta yi ran tana zafi. Ka je ɗaki na, ina zuwa. A tsorace ya fita, kwalla ta maida saboda ta san tana da zafi, amma kwana biyun nan zafinta yana ƙara yawa. Kuma ba akan kowa ba ne sai akan Husna, ba ta son ta ji ko ta ga abin da zai saka ta damuwa. Shi yasa ko yaya aka taba ta akan ta take jin zafi sosai. Abin da ta sani, tun ranar da aka cire takwaran Dada take ƙaraji don yarinyar. Ko da aka yi maganar an sanya mata sunar Dada, ta ga tsantsar farin ciki a idanunta, ta ga kunya da ta kawaici, ta ga tsantsar tarbiyya da haƙuri tare da sadaukarwa, wanda ta yi imani da wata ce da sai an yi ƙaramin yaƙin duniya. Shi yasa daga ita har mutanen gidan suke matuƙar girmama Husna, domin ta nuna musu ita ya babu inda zaka ce ta cika ɗari, saboda babu wanda aka haifa da iyawa. Abin da ya sani, Husna na cikin jerin mata masu zafin kishi, wanda take tsoron kar hakan ya sa Dibana ta samu labbanta. Tana gama kaɗa miyar ta rufe, ganin Siyama tana raɓe-raɓe. Ta ce mata, ba na son kini bibi, me kike raɓe-raɓe? Kuka yarinyar ta saka har tana jin majina, ta ce, Ummi, wallahi ba ni da lafiya kuma na kasa zuwa asibiti. Kar na je su ce min ina da ciki ne. Kuka ne ya ƙwace mata. Ke ma je ki ɗakin ku. Idan Husna ta dawo za ta duba ki. Haka yarinyar ta fita, har za ta yi nisa ta kira sunanta, da sauri ta dawo. Me yasa baki gaya wa mamin ku ba? Ƙurawa Ummi ido ta yi, hawa yana zubo mata, ta ce, she don't care for us. Ita kuɗi kawai take nema. Je ki, Ummi ta faɗa tare da jinjina kai. Dibana tana zaune a gurin tare da Na'ila da Sugura suna kallon wani fim. Ummi ta zo ta wuce su, sheƙiƙi suka bi ta da kallo. Bata bi ta kansu ba don ita bata damu da su ba, tunanin da Sadiq da yake ɗaki. Tana shiga ta same shi yana sallah. Ban ɗaki ta shiga ta yi wa alwala, tana fitowa yana idarwa. Kujerar dressing mirror ya ɗauka yana kallon ta har ta idar, sannan ta ci gaba da addu'a tana shafawa ya shafa. Zuba mishi ido ta yi kafin ta ce, kana nufin Husna ta zauna a nan, kai ka zauna da matarka a can? Sannan dan rashin kunya ni ce zan gaya mata ba kai ba, don haka ka isasshe ko? Ni ba zan gaya mata ba. Sannan idan za ka tafi ka ɗauki matarka da ‘yarka ku yi tafiyar ku, sannan ka ɗauko Kirista ka kawo ta har maka, ita da ba tsarki ne da ita ba. Anya kana da lissafi? Ko da yake na maka uzuri tunda baka gama sani akan addinin mu ba. Sannan kuma ka gaya mata a nan, matuƙar ka ce za ka yi gangancin fita irin ta rashin hankali, za su sanya ta a jirgi ta kai ta inda suka yi niyya. Kuma wallahi na samu wata matsala daga gare ka ko ita wannan din, wallahi sai ka raba da ita. Nan ta yi ta bala'i kamar za ta cinye shi da faɗa. A falon kuwa da ce ta fito tana neman mai buɗe mata wani ɗan kwalbar man zafi. Wani kallon banza ta yi musu, da yake Allah ya ɗora musu tsoron da take suka shiga zara ido. Uban me kuke yi a nan? Dama kun zo maka hutawa ne? To maza ku fice man zuwa masallacin gayyar na ayyi gayyar arna a ido, maza ku fita. Cikin tsoro da bana ta ce, good day grandma. Zuba mata ido ta yi tana gyaɗa kai, sai ka ce kadangariya. Ai dole ki ce min gundai grandma. Wato wani salon cin mutuncin ɗan adam ne ko? Yar banza da fuska kamar kosan manja. Mu duk ba ma sai na ci mutuncin shi balle ke shashasha arniyar wofi da shegen jiki kamar an watsa burodi ruwan zafi. Mijinki ma dan kaniyar shi ba zan ƙyale shi ba, dan banza, balle ke yar wofi kanwar bafa Roma. Shi ma na ci uwa ce da ni kuke zancen, ba dai kin ɗebo jiki kamar an zuba wa alade ruwan zafi ba. To na ji ko na gani Husna ta kawo karan ku, sai na hada har da Modibbo da Zuhura tare da shi ma sakaran na mutuncin ku la'ada a waje. Yar wofi duk ta cika mana gida da warin na ƙasa. To kubura, wallahi sai an wanke gidan nan, domin ni ba zan zauna a kujeran da jikar masu fitsari a tsaye ta zauna ba. Kuma ko cokalin gidan nan ta taba, idan za ku wanke a wanke sau bakwai tare da wankan tsarki. Shi ma kujeran a yi mishi wankewa bakwai tare da wankan tsarki. Ganin mutanen gidan sun yi cirko cirko suna kallon yadda Dibana take kuka ya ƙara ɓata wa rai, duk saboda ni ake ci mishi fuska da matar shi. Kai waƙa maza ce min nagode. Shiru ta yi ta juya ga Modibba ta ce, idan baka son bacin raina, maza ka ce ya faɗa min nagode. Cike da takaicin abin da Sadiq ɗin yake yi, Ummi ta dube shi. Saboda ba mu isa da kai ba, saboda ka rena muku da zage ni kuma zan ce na gode sosai, Allah ya huci zuciyarki. Murmushi ta yi sannan ta ce, ko kai fa, ai a nan duniya ba ni da sama da kai. Ku kuma lafiya kuke zaro mana idanu kamar kun ga abin mamaki? Jika na ne kuma ya bani haƙuri, sai na ci gaba da gaba da shi. Ni fa Kubura da Zuhura bana son sa ido da munafunci. Kafin a kamo sunan Abba ya juya abin shi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.